Masu kallon mu a ko'ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na darusai ko kuma hikimomi daga rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hikimomi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiri ne da yake bin wasu abubuwa na tarihin annabi, sai malam ya zakulo mana hikimomi a ciki. Muna tattaunawa a cikin wannan shiri tare da Sheikh Dr. Abdul Muhsin Befe, wanda malam shi yake zakulo mana wa'annan hikimomi. Malam, muna maka lale maraba a cikin wannan shiri.
Ya marhaba.
In wa masu kallo, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tattauna akan hikima ta kai annabi sallallahu alaihi wasallam wajen shayarwa da kuma wajen reno a ƙauye, wajen Sayyida Suwaibatul Aslamiyya da Halimatu Sa'adiyya. To yau in Allah ya yarda za mu duba kasantuwarsa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam maraya, wane irin darussa za mu ɗauka ko waɗanne irin hikimomi za mu koya yadda Allah ta'ala ya zaɓe shi yana son ya zama a lokacin shugaba na duniya, shugaba na addini, wanda ma Allah ta'ala yake ɗauka ma annabawa alƙawari idan ya zo ya riske ku la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Idan annabi ya zo kuna kan ganiyar ku ta annabi, za ku yi imani da shi, za ku taimaki da awashi, suka yadda da sauransu. Wannan duk cikin a darajojinsa ne. Allah ta'ala ya ƙara na sunansu a kiran sallah idan aka yi ashhadu an la ilaha illallah za ashhadu anna muhammadar rasulullah, amma kuma ya yi shi maraya. Wanne hikimomi za mu samu a nan? Akar makalla, bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wa bihi nasta'in, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa khilanihi, amma ba'd. Babu shakka Allah jalla wala ya fi tausayin mu da iyayenmu da kowa a duniyan nan. Amma Allah cikin hikimansa yakan iya ɗauke rayuwar ma'aifin wani a halin kanancinsa, ko ya doki mahaifiyan, sai mutum na tambaya don shi Allah ba zai tausaya mu wannan dan jinjiri ko wani abu ba. Amma Allah duk lokacin da ya saka mutum a cikin wannan yanayi, tankan akwai manufa da hikimomi da abin da Allah jalla wala ke buƙata.
Gaskiya ne.
Kaga na farko, halin da Sallam ya samu kansa kasancewarsa maraya yana sa ya kankan da kansa wajen mu'amala da mutane.
Na'am.
Da wani lokacin maraya baya da gata, baya samun kula, baya samun wasu gata. So shi yana sa mai shin yana zuwa mai ladabi, to yana rayuwa a ƙarƙashin alfarman mutane ne.
Na'am. Allah. Na'am.
So zaka ce mai shi na kankan da kanshi wajen al'amurra.
Na'am.
Sannan na biyu kuma, idan mutum ya zama maraya kuma, mafi yawancin yara idan sun tasa ko sun tashi a ƙofa iyayensu, zaka mai shi yana dan shaggobewa, don yana da masu mara masa, yana da masu bashi, yana da masu masa.
Ƙwarai, ko shago. Sosai.
Za ka wani lokaci wani abin ma yana ciro mai shi zama mai girman kai, yana jiji da jiki, yana ganin kansa don iyaye, yana fariya da iyayensa. To annabi sallallahu an saka shi wani matsayi da ba zai iya fariya da wani uwarsa ko ubarsa ba.
Allahu akbar.
Shi dai ya gina kansa, ya fariya da kansa. So shi yana son daraja, shi da ya gina kansa da ladubba kyawawa da kuma haƙuri. Sannan halinsa maraya kuma zai ga walakanci iri-iri, kala-kala. So shi zai sa mai shi ya koyi juriya da haƙuri da iya mu'amala da kowane irin mutum.
Da haƙuri. Da sarki. Hikima.
Domin na nan tun da ya san baka da wani gata ko wani walakanci, mala doka kan nasu ma da ke dan fama da shi, ana nan shi ma bar duniya.
Ƙwarai.
So shi kowane rashin mutunci ana yi masa. Kuma lokacin da kaga kasancewar shi yaro yana rayuwa ƙarƙashin alfarman mutane ne. Wannan uba ko wannan rafa ne ko wannan kawo ko wannan idan ci ya baka, kuma ba dole ba ne, ba hakki ba ne kansa.
Kawo ɗaya yake.
So shi kowa ya tallafa maka, ka san cewa ihsani kyautata aka maka, ba hakki ba ne.
Ihsani ne. Allahu akbar.
To idan mutum yana irin wannan yanayi, yana sa mai shi ta dinga tunani wani hanya zan bi gina rayuwa mai kyau, ya kamata ya mutane mu'amala mai kyau, yanzu na samu matsala wa zai cece ni? Ya wani na je sata, ya je wani su barna, iyayen sun zo su saya, in kuɗi ne su biya, a bashi beli, ayi menene, a ce kotu, kai dan marayuwa zai tanka ka.
Babu.
So shi ka san wani su barnan nan ba wajen zuwan ka ba ne, wasu wajajen nan ba wajen wasan ka ba ne. So shi yana sa mutum ya rayuwa mai kyau, ya iya shi da kanshi yana controlling al'amuransa, kada ya zo yana munanan ayyuka baki ɗaya.
Allahu akbar.
So zaka Annabi sallam tun kanancinsa ya yi rayuwa mai kyau, ya yi mu'amala da mutane mai kyau, ya gira mutane har aka so shi. So shi Annabi sallam ya kasance yana cikin wa'anda mutane da mutane kowa ke so.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
So shi ka dubi da yake yanayin da ya samu kansa nan kuma shi kuma taimaka masa yana mu'amala, shi zama mai aminci, mai gaskiya, mai amana.
Ƙwarai.
Har Makka baki ana masa suna cewa Muhammadul Amin. Za ka yi mamaki, Qurayshawa suna tanadin a tun da ya zo da wannan addini a zai karya muna kasuwanci na guma kai da wasu al'amura da kudade da muke samu, zai karya kasuwanci. Bari mu nemi kashin sa mu fid da shi.
Amma
Amma duk da shi A wannan lokacin nan wallahi dukiyansu yana hannun Muhammad alaihi salam.
Allahu akbar. Allah.
Kuma duk da shi bai ce a don ana nema na a kashe ba, bari in kwashi nema dukiyansu gudu da shi ba.
Bari in kwashe in gudu da shi.
Sai ya bar ma Sayyidina Ali, Allah ya kare da shi, amana. Yace wai zo kwanta masa ɗakin sa, gari ya waye ga amanan mutane, wannan na wani ne, wannan na wani, kuma mutanen da ke neman sa da sharri.
Ya subhanallah. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhruju.
Faru li yathbituka wa yaqtuluka wa yamkuru wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin.
Wa yamkuru Allahu khairul makirin. Shi kuma bai musu mu'amala bil mithl, bai musu irin wannan mu'amala cewa in tattara kuɗin.
La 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 la. Wannan na nuna mace annabi yana kan kimma na ladubba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mai Allah jalla wala ce wa innaka la ala khuluqin azim.
Khulqin azim.
Inda ni da kai adamu ma da mu musu barna malam.
Da gudu malam, da gudu dan adam ai ba.
Amma annabi ba irin mu ba ne, a'a, shi daban ne.
Allahu akbar, Allahu akbar.
So shi ya koyi juriya da haƙuri da ladabi da sanin cewa lalle ko kadan ka samu a duniya, lalle Allah ya maka nima. Annabi sallallahu ya san wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don maraya ne, ba wani iyaye ka ce hakkin iyayenka ne su ciyar da kai, hakkin iyayenka ne su maka kaza, hakkin iyayena ne su min kaza. Babu wani hope sai da Allah jalla wala.
Wato malam za a iya cewa wannan hikimar da wannan training da ya samu na maraici ya taimaka kuma wajen lokacin irhasat na nubuwa gab da za a aiko shi annabci.
Ya saba dogara kansa. Sahih,
Malaman sira suna cewa kusan ma ittifaki cewa ɗan guziri ne ake karɓa wajen Nana Khadija ya shiga inda yake ta hannu, inda yake bauta, sai guzirin ya ƙare ya fito, saboda me?
sahih, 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 sahih.
Ba rayuwar rafahiyya ake ba, rayuwar jin daɗi.
Sam dama ya saba manaji a rayuwarsa.
Sannan inda ake shigan kogo ne, ba wani waje mai katifu na alfarma.
Sahih, sahih. Kuma shi zamo sanadiyan yana da alaka da mutane 'yan ƙaramin dabara, mutane wanda ake ganin su da kaskanci, ba sa da daraja.
Allahu akbar.
So shi da ya so tallatar da addini, wannan mutane shi suka karɓa baki ɗaya.
Na'am, da saboda sun ya yi musu kyakkyawan mu'amala.
Suna ganin su da shi suna level ɗaya, kuma mutumin kirki da sun san shi, sun yarda da shi, yana mu'amalar su. Amma kaga da ce yana sama, a ai dan mai gidanmu, ai dan kazanmu, kaga ba sa kusa da shi da yawa.
Na eh
So shi lokaci zo da sako, wannan mutanen dama suna jin zafin sa, la'alla yana musu walakanci.
na'am.
Amma wannan shi da su Bilal da su Ammar bin Yasir sauran suna iya zama.
Ba za su karɓa ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Annabi baya daga kanshi, baya ganin cewa ya fi wani.
Allah malam akwai hikima a tasowar shi maraya.
Akwai hikima.
Sannan malam kuma
So shi da ya zo da sako annabta na wayan ga mutane shi suka karɓa gaba da har muka ta rikice. Bilal, Ammar bin Yasir, wayan ga
wani bayi da kalman bayi ma suke kiran su su ne suka fara mana har da masu cewa da zai kori wa'annan tunda sun ga yanzu abin da ya lama farra minhu, to da za su zo su zauna.
malam. Sa haka
Allah ya ce mishi wala tadrul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya.
sam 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 shi yuridun wajha, la la, sam sam, abadan abadan. Ka gani? So shi yasa yana da alaka da 'yan kasa, yana da alaka da 'yan sama, don da ya fito daraja da yake da shi da kuma mu'amala da yake da shi. Mai kuɗi, mai dukiya zai ka ajiya gunsa.
Ƙwarai.
So shi yana da alaka da 'yan sama, yana da alaka da 'yan kasa, kuma dukan na hanyar maraici ne ba shi wannan dama.
Allahu akbar, Allahu akbar.
So shi kuma hanyar maraici da ya bin nan, shi yasa Annabi sallam ya san darajar mutum, ya san darajar nima, ya san darajar kadan.
Ƙwarai.
So shi Annabi sallam duk da baiwa da Allah ya masa, da ce zai daga hannu ya nemi Allah ya azurta shi, azurta ne fita hankali Allah da ya bashi. Amma annabi ba shi da ba da wannan da ba, ya saba da irin wannan rayuwa.
Sosai.
To irin rayuwa na kunci da ya bi ciki. Wani lokaci zai tambayi iyalinsa, shin kuna da wani abinci da za mu iya karya kumallo? Da ce babu, ce to ni na azumi.
Bari in yi azumi. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ga
Da ba a taso a waccan rayuwa ba za a iya ɗaukan wannan ba.
dubin da ke tsakanin sahabai da shi za a taka, a yi tafiya, a yi gini, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza.
Ƙwarai.
Amma kaga da ce ya tashi cikin rayuwa na mutunci da ganin kai da jiji da jiki, wallahi ba zai dai wannan abin ba.
Ƙwarai. Inda malam a gaba na san za mu zo mu cewa har ya taɓa zama mai kiwon dabbobi, wanda ya nuna ba aiki ba ne na jin daɗi, aiki ne na wahala.
Sosai. Sahih.
Kula da dabba, sannan sai an shiga jeji, sai an taka ƙaya, sai an wataran ma in raƙumai ne su watse maka, ƙoƙarin haɗa su.
Ya san wahala. So shi za ga cewa idan mutum ya rayuwa ce maraici, zai zamo in ya samu kulawa ko ya samu mutanen kirki kusa da shi, zai zama mutum ne mai gaskiya, mai amana, ko mutum mai tawadu'i. So shi ka dubi da ya samu alakantuwa da Sayyida Khadija, Allah ya kare yadda da ita, shi ta ga cewa mutum ne mai amana, shi ta damka masa dukiyansa, kuma bai sa wadon yanzu ya ga dukiya ya yi barnan dukiya ba.
Mai amana. Ƙwarai. Dukiya.
A'a, rayuwar jiyan nawa ne shi kudadenta da dukiyanta ya kara haɓaka.
Sallallahu alaihi wasallam. Bil'aksi kuma da an taso a rayuwar jin daɗi da wadata, to ba za a koyi wannan maneji da maintaining ɗin ba.
Lala, kuma ba za a ba shi wannan daman ma ba, don ana tsoro wannan zai ta saka kaya masu tsada da shi ne, wannan zai ta kaza kaza da shi ne.
So shi za mu zo kan ɓangaren aike da ya ma Mus'ab bin Umair. Za ka ga bambanci rayuwar da Mus'ab yayi da rayuwar da Annabi sallallahu alaihi
Da rayuwar da Annabi ƙwarai, tabbas. Na'am. A malam, kasantuwar shi maraya, za mu iya cewa in muka zo kololuwa, bayan girma ya zo, annabta ya zo, wahayi ana mishi, shi ma kuma wahayin sunna ta ɓangaren shi yana ba da hadithi, bai manta da wannan rayuwa ba, yake cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna.
Sam. Ka hataini fil janna. Ya sa abin da ke kasa.
Allahu akbar.
Ya sa abin da ke kasa.
Allahu
Ka gani. Kuma ka dubi cikin hikima kuma da Allah jalla wa ya mai da shi maraya. Da ce iyayensa suna raye. Kaga ubansa Abdullahi ya yi rayuwa, ka taba ji wani kutubi tarihi ya zakar aibinsa?
Babu.
Ka taba ji an ambaci aibin uwarsa?
Nan sai da Amina. Babu.
La. Amma da ce ya zo ya zama annabi ko a ya zo ya yi rayuwa da iyayen sun girma, da mutane za su ba da kula zuwa ga aibobinsu da kurakuransu.
Okay. Ƙwarai.
Amma ba iyayen lokacin da suka rayuwa, mutane hankali bai je kansu cewa za su haifi wani mutum ne mai mutunci mai daraja ba, shekaru su suka bar duniya.
Subhanallah.
So shi ba ba su kula wajen kula da kurakuransu ba.
Allah.
Amma da ce ya yi rayuwa tare da iyayensa, da yanzu za a ta karanto masa kurakuran iyayenka, kai ba ubanka kaza kaza ba, ubanka mai rashin kunya, ubanka mazinaci, ubanka dai kaza.
Ba kai ne ɗan gidan wane ba, ai ba.
Yanzu za a kididdiga.
Aka yi ta faɗa ƙarya da gaskiya za a yi ta yi, amma yanzu Allah ya ɗauki uban.
Ya kuɓutar da shi wannan ɓangaren nan.
Allahu akbar. Malam, wannan hikima ba kowa zai gano ta ba.
Haka Allah ya kuɓutar da shi, ba aibatan shi da aibin wani ubansa ko wani mahaifinsa. Ka gani, wannan kuma hikima ne. Don mutum zai zo ya talla addini, za a ce a kai da ubanka yi kaza, kai da kaza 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 kaza, kai da kaza kaza kai kaza, daɗin da kididdiga masa ire-iren.
Na'am. Na'am. Ah, idan ya hana wasu munkarat, za a iya ce ah, abin da iyayenka suka yi shi za ka zo ka ce.
To.
A ce mu wani annabi a tanhana an na abu da ma ya abu da abauna.
Aba, aha.
Eh, akwai wanda aka ce mishi qad kunta fina marjuwan qabla hadha atanhana.
Juwan qabla haza. Ka gani.
Na'am.
Duba Annabi Musa da kanshi.
Eh.
Mai haka ce mai alam nurabbika fina walida wa fa'alta fa'alata kallati fa'alt.
Walidan wani fa'alta, ƙwarai, tabbas haka.
So shi wannan cikamakin annabawa ne fa, so shi ya kuma shi ya fita daban.
Allahu akbar.
Kada a zo masa da irin ƙalubale da wancan suka fuskanta na wasu ababa da suka aikata na kurakure ko mummuna fahimta da aka musu.
Eh. Wani malaman tarihi, ban san dai mai ingancin al'amarin ba, suna cewa annabi Nuhu alaihi salam suna ce mishi wai ba ɗan gidan wance ba ne, saboda ya tashi ya girma da mahaifiyar shi, sai a ce ah, wannan ba ɗan gidan wance ba ne, to ya aka kuma ɗan gidan wance ya zama annabi?
Eh, sahih. Sahih.
Su iya haka suna ganin wane ne da aka haifa, mun san uwar shi, mun san kaza.
Aha. To. Eh, eh.
To amma wannan an ɗauke su ba su yi doguwar rayuwa ba da za a ce
So shi ba za a rabata alakan wani aibinsu zuwa gare shi ba.
eh na'am. Sannan malam eh
So shi ka dubi daga cikin haka baya da yan waye. Balle a ce kai da dan wanka yi kaza, kai da kazan kai kaza, kai da kazan kai kaza.
ƙwarai. Ah, sai ba yaya ba ƙani, balle a goranta.
Ka gani.
Allahu akbar.
Aha, ka gani.
Malam, akwai wani cikin sarakai da aka tura mishi wasiƙa cewa muna kiran ka ka zo ka yi irin abin da ka zo ka yi musulunci, idan ka musulunta za ka kuɓuta. Sai ya tambayi wasu manyan Ƙuraishawa cewa wannan mutumin akwai sarauta ne ta a gidansu da ya gada yake son ya sake jaddada ta ko ya karɓi mulkinsa?
A gidansu gabani haka ya sake.
Suka ce a'a. Sai ce to haka annabawa suke. Wato malam, hikima ce dai, ba a ma bari ya rayu da uban, uban ya riƙe wani matsayi a ce yana son ya ɗauki gadon.
Sosai. Ah. Eh, dan wani mai kuɗi ko dan wani mai matsayi, la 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 la, uban shi matashi ne ya rasu bar duniya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka gani, wannan hikimomi ne ya siya kan kafansa shi da kansa, ya siya ma kansa mutunci, ya siya ma iyalansa mutunci.
Na'am. Allahu akbar. To malam, insha yana nuna ana nuna mun lokaci ya, in muka dawo za mu duba hanyoyin da ya biye tsaye da kafarsa, musamman batun kiwon dabbobi da kuma hikimar da take cikin haka.
Mumtaz.
Yawan masu kallo, abin da ya sauka kenan a zaman mu na yau a wannan shiri da muke gabatarwa na hikimomi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda idan ba ku manta ba a zama da suka gabata kusan guda uku da muka yi, mun ɗauko aihuwarsa a Makka, kasantuwar shi Baƙuraishi, shayar da shi, a inda muka zo rayuwar shi a matsayin maraya.
Mumtaz. Maraya.
To in Allah ya yarda a zama mai zuwa za mu ji yayi gwagwarmaya har aka kai lokacin girma, kafin kuma mu zo mu ga wannan, kafin mu zo mu ga kuma da ya girman ya faɗi annabta, wace irin mu'amala Ƙuraishawa suka mai, da suka mai mu'amalar, in aka mai ba daidai ba ramawa yake ko haɗewa yake ya jure ya haƙuri, duk abin da ya kuma sai mu koyi hikima daga ciki.
Mumtaz.
A madadin shi Ashak Dr. Abdul Muhsin Bifi da kuma Muhammad Amin da Muhammad Sunusi Da kuma Muhammad Mala da suke ɗaukan hoto. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf da ke cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.